Hadisi wanda shine nau'i na takwas da na tara da na 10.
واحد قبل الصحابي والمنقطع وقيل أو الصاحب قد منقطع من موضعين اثنين لا تواليا ومؤرد حيث لا. ومنه حذف صاحب ومصطفى ومتنه بالتابعي وقفا مرفوعا.
To, al-mausulu hadisin da ake kira mausuli wal muttasilu ko kuma a ce masa muttasili, wato mausuli da muttasili kenan. Kalmomi ne guda biyu, amma wanda yake sunaye ne na abu guda ɗaya. Sunaye ne na abu guda ɗaya. Mausuli shine muttasili, muttasili shine mausuli. To izi tasilu isnadu, idan dai isnadin hadisi ya sami ittisali to sai a ce mausuli ne. Marfu'a daidai ya kai ga annabi sallallahu alaihi wasallama aw mawqufan ko iyakarsa sahabi. Iyakarsa sahabi to dai sai a ce mausuli ne. Shi yasa akan samu hadisi marfu'i ya zamo mausuli, wanda shine nan gaba za a faɗi cewa akwai suna ɗaya da ake faɗa masa shine a ce musnadi. Akan samu kuma hadisi mawqufi ma wanda yake mausuli. To
وواحد قبل الصحابي فقط
idan ka samu mutum ɗaya ba a farko ba, ya babu shi a isnadin, ba kuma a kai matsayin faɗar sahabi ba, wato ba a faura tabi'i ba, a'a kafin tabi'i ne kuma gashi ba a farko ba, ya zama guda ɗaya ne kuma kawai babu, sai a ce hadisi ne munkaɗi.
منقطع.
Shi yasa hadisi munkaɗi kenan bisa wannan ta'arifin shine hadisin da ba mutum ɗaya a isnadsa, ya zama ko ba a farko ba ne ba kuma a ƙarshe ba. Idan a farko ne to sunansa mu'allaki, idan ko a ƙarshe ne to shi ake kira mursali. To
قيل
wasu malaman suka ce
أو الصاحب
ko ma inda yake aka share sahabi to shi ma ana kiransa munkaɗi. Bisa wannan ta'arifin kenan mursali ma munkaɗi ne kenan.
منقطع من موضعين
Idan aka samu guri wato hadisi ya sami inkiɗa'i daga waje biyu, ya sami inkiɗa'i guri biyu ba mutum guda biyu da matuƙar dai ba a jere ba ne, to shi ma dai munkaɗi ne.
لا توالي
Hadisi idan ya zamo a isnadinsa, misali Zaidu ne ya karɓa daga Amru, Amru daga Bakaru, Bakaru daga Halidu. To sai aka Halidu kuma a sa daga Amiru. To sai aka shafe Bakaru ɗin, Amru ɗin nan, aka shafe kuma Halidu. Amma an faɗi Zaidu, a maimakon a ce Zaidu daga Amru, Amru daga Bakaru, sai aka ce Zaidu, sai kuma aka tafi kai tsaye ga Bakaru. Da aka kai ga Bakaru a maimakon a faɗa Halidu sai aka ƙetare kuma a faɗa Amiru. Kaga waje biyu kenan an shafe. To shi ma dai sunansa munkaɗi, amma dai waje biyun da aka sha babu daidai din ba a suke ba, ba a jere suke ba. To
ومقبل حيث بلا.
idan ko ya zamo a jere ne to sai a ce mu'urali ne. Hadisi mu'urali shine wanda aka shafe mutum biyu a jere. Kamar misali hadisin da yake Zaidu ne ya ruwaito shi da Amru daga Bakaru daga Halidu. To a ce a kawo Zaidu da Halidu a shafe Amru da Bakaru wanda a jere suke, to sai a ce an samu hadisi urali. To
ومنه حذف صاحب والمصطفى.
a wato suka ce duk baitocin nan nasa guda biyu yanda kawo su ya ɗan rikita, da ya ɗan gyara da sai ya zamo ya fi irin yadda shi ma yi wa Shaɗabi. Shaɗabi kasa a sharhin da ya Shaɗabiya da wuya ya kawo baiti 10 bai gyara masa ba cewa to amma nan da ya kawo haka ai da kaza ya kawo da ya fi. To shi ma a littafin ta hadisi an sami irin wannan, ko da dai shi ba da yawa kamar shi yanda ya wa Shaɗabin ba.
Kamar wancan na farkon aka ce da cewa ya in wahidun qabla sahabi sakat mun qadiru, to idan da haka ya faɗa to da ya fi. In wahidun qabla sahabi sakat mun qadirun kila sahibu kat. Wannan kuma aka ce da cewa ya wa in bila wila'in aksaru huzif fa qayyidan aw la fa mu'ralan urif. Fa in bila wila'in aksaru huzif fa qayyidan aw la fa mu'ralan urif. To da haka ya faɗa da ya zamo ya fi fitowa fili, da abu ke nufi sai zamo ya fi fitowa fili, ya fi bayyana. To
ومنه حذف صاحب
yana daga mu'urali inda aka shafe sahabi, a shafe manzo sallallahu alaihi wasallama,
ومتنه بالتابع.
matanin aka tsaye da shi iyaka tabi'i, aka tsaye da matanin iyaka tabi'i. Eh, to sai a ce an samu hadisi mu'urali, kamar hadisin da aka a amashu, hadisin da amashu ya ruwaito daga Sha'abi. Sha'abi ya ce yuqalu lirrajul yawm al-qiyamati amilta kaza wa kaza, fa yaqulu ma amiltu. Za a sai da mutum gaban Allah a ranar alkiyama a ce bawa na kai kaza kai kaza, bawa ya ce a ai ni ban ba, ban ba. Sai a ce to me kake buƙata a tsere da akanka, me kake so a tsayar shaida a kanka? To ga wannan hadisin a wannan ruwa iyakarsa Sha'abi, ba a faɗa sahabin da Sha'abi ya karbo daga gare shi ba, balle a faɗi cewa shi sahabin ya karbo daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma a yadda Muslim ya ruwaito hadisin ya ce an Sha'abi an Anasin qala kunna inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi hadisin. To kaga annan an kawo da cikakken isnadin. To kamar wancan sai a ce muƙurali ne, sai a ce muƙurali ne. To.